Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon za mu nuna maka wani application ne wanda zaka iya maida bidiyo ya koma audio a cikin sauƙi ba tare da ka yi amfani da wani application ɗin ko kuma ka buɗe data ka shiga ko Vidmate ne ka maida shi wani kala ko kuma ka shiga ta Xender ka maida shi. Wannan application ɗin zai sauƙaƙa maka domin kai tsaye kana yi komi dai nauyinsa zai yi cikin sauƙi ba tare da ya ja maka lokaci ba yana converting. Yau ɗan uwa, da fara kafin mu fara wannan bidiyon, idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau bari mu shiga cikin application ɗin. Yau za mu ajiye muku link ɗin application a ƙasan description na wannan bidiyon. Bari mu shiga cikin application ɗin mun nuna muku yadda tsare-tsaren sa yake. Yau ga nan za mu shiga cikin application ɗin. Yau inda muka shiga cikin application ɗin, ga tsare-tsaren sa nan da ga tsare-tsaren sa nan. Yanda ga tsare-tsaren application ɗin nan. Mu yanzu za mu shiga na farko ne na video to audio. Yanda muka shiga video to audio, ga nan duk ya nuna mana bidiyoyin da ke kan duk bidiyon da muke da su a wannan wayar. Duk ga su nan bidiyoyin da muke da su a kan wannan wayar. To bari mu zaɓi wannan bidiyon. Yanda muka zaɓi wannan bidiyon kamar haka. Yau mun taɓa kansa, ga shi nan abin da ya fara nuna mana, ga shi nan wannan hot ɗin, ga nan wannan edit tag, ga nan quality, ga nan volume, ga nan fat. Tun da ya saka mana pro, sai in za mu yi mai kyan dole sai mun siye shi. Ga nan ya saka mana pro. Sai kuma wannan alamar guda biyun nan ta ƙasa. Wannan alama mai suna AAC, sai aka yi bracket aka yi fast. Wannan yana nuna maka cewa ƙarfin bidiyon kenan na waje, ƙarfin audio da yanda zai fita. Na wajen gashi nan shi kuma shi ma dai irin da mega ɗin da bidiyon zai fita da ita. Idan ka taɓa nan wajen, gashi nan zai nuna maka abubuwa da yawa, amma dai abin da za mu saka shi ne MP3. Yau yanzu mun saka MP3, sai mu zo nan wajen red ɗin nan, gashi nan yanda ƙarfin bidiyon yake sai ya tafi, ko sai ka bar shi a haka. Wannan sai ka bar shi a haka, sai ka zo nan wajen sai da fari kuma sai mu zo wannan wajen hot ɗin nan haka. In za mu yanke shi, mu ɗan yi, bari mu yanke wajen wannan ɗan symbol ɗin na TikTok haka. Idan muka yanke shi haka, sai mu taɓa wannan alamar ta good haka. Yau mun taɓa wannan alamar ta good, sai mu zo wannan na biyun, ga nan edit tag, ga nan wajen title, za mu saka masa bidiyon da za mu saka masa sunan bidiyon. Bari mu saka masa kawai sunan channel ɗin. Yau ga nan mun saka masa sunan channel ɗin. Na wajen bari mu saka masa irin symbol da wasu ma suke so. Bari saka masa ITV. Na saka masa ITV, sai in saka masa album. Bari in kwafi sunan channel ɗin kawai in saka masa. Yau ga shi nan na kwafi sunan channel ɗin na saka masa. Na wajen ga nan grand. Ga nan dai ya bani abubuwa da yawa, ga nan class, ga nan electric, ga nan dai abubuwa da yawa, amma dai idan na zo sai in taɓa wannan others ɗin, other ɗin. Ina taɓa wannan other ɗin, sai in samu wannan alamar ta OK ɗin nan, sai in taɓa ta kamar haka. Idan na taɓa ta kamar haka, sai in dawo wannan na ukun. Mun gama da wannan, mun gama da wannan, yanzu sai kan wannan za mu zo. A muka zo kan na ukun nan kamar haka. Shi kuma zai nuna mana yanda frequency da muke son ya tafi ya fito mana da shi. Ga shi nan. Wannan frequency yawanci duk da haka suke zuwa irin su audio. Ga nan wajen kuma channel, ga nan ya nuna mana stereo. Bari dai mu bar shi haka shi ma, sai mu taɓa wannan alama mai suna OK. Sai mu zo na huɗu, shine nan volume. Yanda in muna so mu ƙara volume, za mu iya rage volume ko kuma mu iya mu ƙara. Bari mu ƙure volume ɗin gaba ɗaya domin mu ga yanda waƙa za ta fita. Bari mu buɗe ta nan.
Kada ka yi burin wani ya rasa don kai ka samu.
Yauwa, kun ji yanda bidiyon yake?
Kada ka yi burin.
To bari mu je wannan na huɗun, ga nan fat. Ga nan sun nuna mana cewa sai mun siya ko kuma mu kalli ADS.
To bari mu je, bari mu tsallake shi mu tafi wannan shi ma sai mun siya ko kuma mu kalli ads. To shine dai sun nuna mana haka kawai, bari mu wuce, sai mu taɓa wannan alamar ta OK ɗin nan, ta converting ɗin nan. Muna taɓa alamar nan ta converting kamar haka. Yau gashi nan zai mana converting. Yau gashi nan ya mana converting, bari mu buɗe shi mu play ɗinsa mu ji yanda zai.
Kada ka yi burin wani ya rasa don kai ka samu. Mugunta ce wannan, kuma ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Iya gwargwadon kyawun zuciyarka, iya kwanciyar hankalinka. Gwargwadon muguntarka, iya wahalar da za ka sha ta rashin sukuni. Idan ka ga wani fa yana farin ciki, to masifa ce ta faɗa ɗan uwansa. Da ka gan shi ko cikin baƙin.
Yauwa, ka ga yanda muka cire wannan da dama bidiyo ne, amma dai mun riga mun kwafi audio da ke jikin sa. Don maganar da aka yi mun riga mun kwafe ta a nan wajen. Nan gashi nan ya nuna wani open with, ko kuma za mu iya yin tura shi dai zuwa wani abu, ko kuma za mu iya buɗe shi again, ko kuma za mu iya saka shi a ringing tone, ko kuma za mu iya zaɓar lamba mu saka shi a contact ɗinmu. Yauwa, to ka ga yanda ake amfani da wannan application ɗin kenan. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau mun gode, mun gode, mun gode. ‘Yan uwa, ka kasance da mu a cikin website ɗin mai suna Ibrahim TechTube. Zan saka muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon domin ka gani. Kai ma ka je ka duba yanda website ɗin yake da abubuwan da muka sassaka, domin ban saka abubuwa da yawa ba ma a cikinsa. Za ka iya zuwa ka duba domin za mu riƙa saka abubuwan masu muhimmanci. Za mu riƙa zuwa mu riƙa yin bayanin application a nan. Za ka iya zuwa ka samu link ɗinsa. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode, mun gode, sai mun haɗa bidiyo.